Kin gama ya gama an danna mana kisa. APC ce a raya, PDP ta mutu. Baba Buhari, Allah saka gama lafiya.
Aha, kun kuma idan gari? Tun da ake a Afirka ba taɓa irin wannan walimar ba.
Gaskiya Hajiya Hadiza Maman Faruk ta yi ƙoƙari.
Allah mata albarka, shine tace saboda darajar General Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, ya kayar da Anti Atika. Ko ba haka ba? Ita kuma Biba Gala Gala ta galabaita. Sai aka ce mu tafi Gujuba. Garin Ciroman Gujuba, garin Mai Mala. A can za a je a yi walima. Duk wani mutum mai ji da kansa an gayyace shi walima. Kuma duk cinka. Hajiya Hadiza S Maman Khalid. Liyafar da ta shirya da kajin da za a ci. Ke ina kin ga dai
Ai tun da Buhari ya ci zaɓe sai dai kaga talaka kuyar.
To mu tafi mai gida.
Ina na ga ku haka kuma za mu.
Hajiya Hadiza ce ta yi ta gayyace mu walima.
Gujuba.
Haba malam, a matsayinka na jagoran mutane, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na wanda kake ja gaba mutane su bi ka, a ce Hajiya Hadiza, Hajiya Khalid, kamar Khalid Khalil, Maman Faruk ta kira abu ba ni.
Maman Khalid. Hajiya Hadiza Khalil. To albishirinka, ni ban taba ga babbar walima irin wannan ba.
Gaskiya.
Shugaban hukumar zaɓe yana sanar da zaɓe fa. Kawai sai muka fara ganin kwantinar kaji. Muka fara ganin kwantinar jimina. Muka fara ganin kwantinar raguna.
Wayo Allah na.
Saniya fa dan ubanta ina gaya maka an kure mata kwana.
Allah.
Mahauta fa 300 Hajiya Hadiza ta tara. Mahauta masu fiɗa saniya na walimar Buhari ya ci zaɓe. Ta ce kuma ba za a yi walimar a ko'ina ba, a je Gujuba garin Mai Mala. Sabon gwamnan Yobe mai zuwa. Maman Faruk ta ce to a gaya miki a nemi ɗan kuda.
Wayo Allah na.
Shinkafa kuma dan ubanta sai ka yi matashin kai da ita.
Wai yanzu da Allah Hajiya Hadiza Khalil Maman Faruk ita ce ta haɗa wannan Amma da ba za a gaya min ba, ni yanzu aka ce an yi wannan ba ni ai mutuwa zan sai yanzu zuciya mutu wallahi.
Wallahi ta yi wannan.
To yanzu dai mu kama hanya mu tafi. Kai ita kanta Hajiya Hadizan ma ta gaji da jiran mu.
Bari ka je-
Wai Ya zancen Biba Gala Gala ne.
Ka gani?
Ya galabaita a akwatinsa. Janaral Buhari sai da ya ɗaga shi sama ya nuna, ya taka shi ya buga ya kayar.
To dama faɗa da Buhari waliyin Allah kenan, waliyin siyasa.
Sun isa ne?
To duk mutumin da ya ce zai faɗa da Muhammadu Buhari to ƙarshe dai tun daga gidansa za a fara tsaransa. Ƙarshe ka rabu da matanka.
Baka ji an ta Atika ba?
Eh.
Za mu tafi kotu. An mana maguɗi. Za mu kai kotu. Na ce haba an Atika. Ai NNPC ɗin nan da kuka ce babu rabonku. NNPC tana nan yanzu ma za a yi mata gyara. Ai NNPC ta fi ƙarfin ku.
Kai baka ci dariya ba. A Kano fa in ka ji ana warwan, to nan ne aka yi warwan. Kaga Kano aka yi sintir.
Ni dai kaga.
Sakwata aka yi warwan.
Bari ya gama.
Sakwata aka yi warwan, Kaduna aka yi warwan, Bauchi aka yi warwas, Maiduguri aka yi warwan.
To ai ka manta baka yawwa.
Can kuma Yobe, Yobe garin Mai Mala.
Ka kira ka sabe tsarki yau ba ai tumbur muka yi musu sai muka yi musu sintir muka musu gididir. In gaya maka yanzu mun sa musu typhoid, mun sa musu malaria, mun sa musu hawan jini.
Ka san yanzu ya tafi Faransa zai kai kara. Na ce da ba Faransa ce tare ne mu ba. Ya ci Faransa ce tare mai kai karan mu.
Ni dai kaga gaskiya wannan magana taku ni tana bata min lokaci. Ba zan je garin ana waliman nan ku kuna nan kuna surutu har mutane su zo su riga mu gidan gaba ba. Saboda ni na riga na tabbatar walima nan idan mutum miliyan 1 ne za su ci walima nan za su samu abin da za su ci. Amma ni ina son gani ga kujera Hajiya Hadiza Maman Faruk, saboda haka sai kun taho.
To ki ji kira mana. Akwai kanwata kuma Maman Faruk, ita ma tana Kaduna.
Ita ma Maman Faruk.
Ita kanwata ne, ita ma halin su ɗaya da Hajiya Hadiza. Ita ma halin su ɗaya, kirkin su ɗaya, mutuncin su ɗaya. Abin da muke so da ku yanzu muka je wajen waliman nan mu nutsu. Kun san zuriyar su Anti Atika su ne masu haɗama.
Haka.
Zuriyar su Biba Gala Gala su ne masu haɗama. Mu nutsatsun mutane ne.
Gaskiya ne.
Ai kaga a Kaduna mai suma ya iya ƙoƙarin sa yadda muka yi mar aski.
Wayo Allah.
Ita Hajiya Hadiza Maman Khalifa ka ji fa gwamnonin da suke masa take. In Bindo ya ganta sai ya ce daga Bindo ya ganta gwamnan jihar Adamawa zai ce Hajiya Hadiza Maman Khalid, you are very intelligent woman. Idan El Rufa'i ya ganta sai ya mata turancinsa daban. In Mai Mala ya ganta sai ya mata turanci daban. In Ganduje ya ganta sai ya tsara mata. In Abdul Aziz ya sai ya ganta sai kai Rochas Okorocha fa gwamnan Imo da ya ga Maman Khalid ya ce wannan ya kamata a baki woman leader ta Afirka. Abdul Aziz Yari da Buhari suka ce ta duniya za mu bata yanzu. Ita ba a akwatin ta ba, ba a samu kuriyar ɗan lokaci.
Ka san Maiduguri sun burge ni. Su da suka tahi ma bayan sun masa kitir sai suka samu danko irin dankon nan na maro. Suka harbe kansa.
Muje za mu sayar da NNPC.
Za mu tsaye da ruwa na Neja Delta.
Ka kumbura kuma tun kai haka yi.
Za mu tsaye da ruwa na man fetur saboda mu mallaka kanmu.
Kuma an mana maguɗi.
A ina?
Za mu tafi kotu. Kaji kotun kamar kamar gidan gyatumarsa.
Kuma ni ne na farko da zan fara tsayar da man haƙan nan na man na Bauchi.
Ƙarya yake, Buhari ikon Allah ne.
A'a, bari mana.
Buhari ya takwas ɗinsa ya tafi. Da ikon Allah in ya tafi kuma sai a kawo mana Wasu banjo A ɗauko mana mai mala ko ɗan rufai sai a haɗa.
Kai mu Shi kenan. Shike. Plus four or equal to dindindin.
Kano sai Ganduje.
Billahi ladi Bauchi kuma sai wannan sai barista. In ka tafi Yobe kuma sai mai mala.
In ka zo Borno akwai Zulum.
Wai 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 wai, ka san Zulum ɗin ba.
Ka je Zamfara ga koguna.
Wayyo Allah.
Hajiya Hadiza ta ce duk wannan 'ya'yan arziki ne.
Kyabbu kuma kana leƙa sai Atiku ba gudu.
Me sa 'ya'yan iska gudu?
Wayyo Allah da.
Aikin gama ya gama an danna